Mutum zai wayi gari an tashe shi a cikin masu kisan kai, masu kwatar duki mutane, masu fashi da makami, in dai har ya mace yana gulma. Mu rinka yin haƙuri wani ya mana abin da ba daidai ba. Idan kuma wani abu wani mara kyau ga wani wanda yake boyewa, mai ƙoƙari mu mishi nasiha ko kuma tashi addu'a a ɓoye idan ba za mu iya ba. Wannan shine abin da musulunci koyar da mu. Sunana ASP Adamu Abubakar Gulu, da yawan masallacin rundunar 'yan sanda masu kwantar ta zama shiya ta 52, wato Mafal 52.
A taƙaice, mai huɗu baka ta kunsa?
Huɗu ba ta yi duba ne game da wani ɗabi'a da hali da al'umma take tsinta kanta, wanda kuma da yawa take watsi da shi, kuma ga shi yana illa game da ainihin ɗabi'u da halaye da ma lada da kuma ciwon al'umma gabaki ɗaya. Wannan abu ko ba kuma illa gulma, shine giba. Al'ummar musulmai, abinda aka san su da shi, ake bambance su da kowace al'umma, shine su zamanto masu haɗin kai, masu faɗin kyawawan ɗabi'unsu, masu yin haƙuri da abin da suka ba daidai ba, masu yin tausayi game da suka wani halin da ya shiga, amma ba wai su rinka ainihin aibata wani da suka ga baya kan hanya ba, ko wani da suka ga da arziki yanzu babu arziki, ko a'a, wanda suka ga daga cikin cewa da matalauci ne yanzu kuma ga arziki, mai kuma haɗu kyakkyawa sai rinka ainihin aibata shi kan cewa ina ya samo arzikinsa, wataƙila ma yankan kai yake. To fa wannan mai wannan magana ba za ku ga ya same shi yana sallah, yana azumi, wataƙila ma Allah ya mishi arzikin da yake zakka da sada zumunci. To kuma ake sa sarkin ce mana wannan abun cin ainihin kyawawan ɗabi'un mutum yake, kamar yadda wuta take cin karmami. Sana jawo hankali akan cewa mu ji tsoron Allah a majalisunmu da guraren ayyukanmu da kamfanoninmu da kasuwanninmu, mu rinka bin abin da yake shine kyawawa. Sai na Umar yake cewa ambatan Allah magani ne, amma ambatan ɗabi'u da halayen mutane munana shi kuma wannan ciwo ne. Da haka mu tsoron Allah, mu kare kanmu, mu rinka yin haƙuri wani ya mana abin da ba daidai ba. Idan kuma wani abu wani mara kyau ga wani wanda yake boyewa, mai ƙoƙari mu mishi nasiha ko kuma tashi addu'a a ɓoye idan ba za mu iya ba. Wannan shine abin da musulunci koyar da mu.
A ciki kai magana cewa wannan ɗabi'a tana da illa fiye da wasu munanan ayyuka da al'umma suka saba yi, kamar zina da dangoginsu. Wani ƙarin haske za ka yi mana?
Wannan hadisi ne daga ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa lallai jinin musulmi da mutuncin musulmi da dukiyar musulmi haramun ne a gare shi. Wannan shine sai Ibn Hajar ya fashin baki akan wannan hadisin cewa mutum zai iya samun kansa a cikin masu irin wannan mugayen laifuka. Ƙurɗabi yake cewa babu wani malami daga cikin malamai manya da aka sani sanar duniya wanda yake shakka akan cewa ita gulma ba ta cikin manyan manyan zunubai. Don haka mutum zai wayi gari an tashe shi a cikin masu kisan kai, masu kwatar duki mutane, masu fashi da makami, in dai har ya mace yana gulma, domin me an daidaita su a cikin wannan hadisi da musulmin ya rawaito. Wannan shi ne abin da nake ji hankalin mutane su kare kansu akai.